Da muka yi, wato an tsinci kai a halin yanayi na annoba, hali ne wanda ya tursasa wa al'umma su zauna a gida. Hukuma ta ce mutane su zauna a gida. Bayan an zauna a gida, sai aka tsinci kai a yanayin ƙarin farashi na hauhawar farashi, kuma hauhawar farashin ba ma mai sauƙi ba. Ya zamana a ce farashi zai ninka ninkawa fa. So wannan dalilin ne yasa bisa tanajin dokoki da aka yi na ai maganin wannan dokar, wannan hukumar ta samu ƙarfin ikon shiga ta hana ɓoye kaya. Ɓoye kaya. To shi kuma kayan ka ɓoye shi, dama shi ne zai kawo hauhawar farashi. In ana neman abu a kasuwa babu shi, ka ajiye shi, sai mutane sun galabaita sai ka fito da shi. To wannan shi ne yake kawo tsadar kaya. A wani lokacin an ce sai an je Potiskum ko Bauchi a siyo sukari a dawo da shi Kano, ana sai da shi 28,000. So wannan ne dalilin da ya sa muka je muka karɓo duk takardu da muke buƙata a kotu, muka shiga wannan aikin kuma muka samu nasara. Mun sami nasarar samun kayayyakin da yawa wanda dama kafin mu tafi wannan aikin sai da muka je kasuwa muka tabbatar da babu kayan a kasuwa. Daga nan muka fara wannan aikin. To bayan mun yi kuma muka je muka ɗauki mataki na zuwa kotu, because doka ta ce laifi ne wannan abu. So da aka yi wannan, sai muka sami yarjejeniya da 'yan kasuwa, suka zo suka zauna, suka ce mu yi yarjejeniya da su akan cewar duk abubuwan nan da aka yi a mai da su bayan da suke. Mu kayan da muka kama da waɗanda muka kai za mu gurfanar da su gaban kotu, mu mayar musu da kayan su. Su kuma sun ba mu haɗin kai, za a je kaya za su sauko. A wannan lokaci ne aka samu saukowar fulawa, aka samu saukowar taliya, aka samu saukowar makaroni, aka samu saukowar shi kansa sukarin daga naira 28,000 ya dawo 16,000. Aƙalla alhamdulillah mun samu wannan nasarar. So sai muka kuma gamsu cewa babu shinkafa a kasuwa, kuma su ma dilolin sai suka gaya mana cewa shinkafa tana da kamar akwai matsala a shinkafa. Sai muka ce to tunda muna da masu gina sarrafa shinkafar, sai muka gayyace su. Da muka zauna da su aka yarjejeniya akan cewar baya ga dangantakarsu da 'yan kasuwa, to mu za su ba mu tireloli 30 da za a rinka ba wa wasu store store kai tsaye daga wannan masana'antun. In aka ba wa store store ɗin nan, za a ba su akan naira 15,500, su kuma za su sai da su akan naira 16,000, an ɗora 500 kenan. So matsalar da muke samu yanzu, bayan mun tattaro sunayen an kai daga ma'aikatar ciniki da masana'antu, sun ba da sunayen su, kuma 'yan masu ƙungiyarsu ta masu sarrafa shinkafa sun tuntuɓe su, mafiya yawa sai suka raina riba 500, sai suke ganin ta yi musu kaɗan, ba za su iya saka kuɗinsu a ciki su yi abin nan ba. So muna nan muna shirye-shiryen shirya wani meeting ɗin daban, kuma muna son mu zo mu zauna da su mu gaya musu cewa wannan hali ne ake ciki na yanayi. In dai ba faɗuwa mutum zai ba, ba laifi ba ne in ya taimaka wa al'ummar da yake ciki. Because ita al'ummar nan sai ta rayu, sai ta inganta, sai da ita, sai da lafiyar ta ma sannan zai iya yin kasuwancin da zai iya ci gaba. Yau idan al'ummar Kano ta zama ba ta da lafiya, waɗanda suke tunanin za su yi kasuwanci sai da kaya, to wa za su sayawa da kaya? To wannan abin da muke so mu ja hankalin su kenan. Ba na son tursasa wa kowa, amma akwai hanyoyi da yawa. Na san ɗan kasuwa in ka ce masa da Allah ya zo ya kawo maka tax, me ake cewa tax return ɗinsa ma, ta hanyoyin haraji ma, ko in ce shagon ma da ka zauna, zo ka nuna min ground rent na shekara 20 da ka biya. Duk wasu hanyoyi ne wanda gwamnati tana da su da yawa. Ni abin da na ce shine, ta an ce wanzami da mai aski, ka san na sani, ka san na bari. Irin waɗannan abubuwan na ganin give and take ne. Muna nan a shirye muke mu yi abin da ya kamata mu tabbatar da cewar akalla dai ba a takura, an yi amfani da wannan dama an takura al'umma ba. Na san tabbas yau na tura abin da aka ce shinkafa a kasuwa ta kai wajen 19, abin da muke son a sai da ita 16, kaga akalla 3,000 ta karu. Muna nan muna ƙoƙari dai within that range mu ga mun yi maganin wannan hukuma a zai take da kafarta. Wato an samu abin takaici kamar yadda ka faɗa, ana ƙorafe-ƙorafe kala-kala. Mu ma kuma an mana, tunda mu muke da hanyar ma karɓar ƙorafe-ƙorafe. Mun sami yanayin da wasu suka yi amfani da damar da suke da ita, musamman waɗanda suke jami'ai na ƙaramar hukuma, suka yi amfani da damar da suke da ita suka shiga cikin wannan harkar dumu-dumu, kuma ana zargin su da yawa. So ita hukuma a matsayinmu na hukumar da take sa ido akan abubuwan da suka jibinci al'umma, mu dama ce aka yi mu kare al'umma, mu kare haƙƙinsu, mu kare darajarsu, mu kare mutuncinsu, mu tabbatar da cewa ba amfani da gwamnati an zalunce su ba. In ka sashi na 9, gaba ɗaya abin da wannan hukuma take dai kawai kare ɗan adam take yi daga wata cutarwa daga kowane irin ɓangare. So mun shigo mun kuma yi aikin mu, Ko muna cigaba da yin aikin mu. Da ƙarshe dai ina son tabbatar maka da cewa yanzu haka muna da case da muka yi shugaban ƙaramar hukuma guda kotu, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk wanda ya shiga za mu shiga, duk wanda ya shiga yanayi za mu shiga, ba za mu ƙyale su ba. Za kuma mu yi abubuwan. Yanzu haka akwai kansiloli kusan guda biyar da aka gayyata, yanzu za su zo, kuma akwai shugabannin ƙananan hukumomi da suke radan mu. Za mu ci gaba da yin aikin mu daidai gwargwado, za kuma mu tabbatar da cewar ba a hana waɗanda aka samu. Yanzu misali, an ce a bawa wanda ya fi kowa, poor of the poorest, haka gwamnati ta ce. To amma sai ka samu mutumin da kai na samu ma'aikacin anti corruption a wata ƙaramar hukumar sun je sun bashi ma'aikacin anti corruption. In da mun ce 'yan sanda, mun ce Hizba, to ma'aikacinmu na anti corruption kaga gashi ma har gidan mu kenan. Kuma har yanzu wani yana so in yadda cewa ba a wannan abu. Yanzu haka ma'aikacin da aka ba masa kwamitin bincike, kwamitin da zai disciplinary committee, ba na bincike ba, disciplinary committee, because yana yawa za mu ladabtar da shi. Kuma wannan za mu ɗauki matakin ita ƙaramar hukumar da ta yi haka, muna nan muna aiki a kanta.